الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 12 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Yau muke karatu wannan littafi mai albarka na kurakurai guda 99 a cikin tsarki. Mun gangaro, mun gangaro, muna kuskure na 87, wanda shi ne ya ƙare mana game da abin da ya shafi wankan janaba da kuma taimama. To yau kuma za mu shiga kuskure na 88, shine yana ƙarƙashin babu izalatin najasati, babin da zai yi magana game da gusar da najasa. Dama gusar da najasa yana iya zama a wurare uku ne: da jikin mutum, da tufafi, da kuma wurin sallah. Athawb wal badan wa makanus sala. Wannan wuraren su ake so mutum ya gusar da najasa. In ba haka ba, sallarsa ko alwala tana iya samun matsala, ko dai a jikinka, ko a jikin tufafi, ko kuma wurin yin sallah. To wa'innan su ne wuraren da ake so mutum ya gusar da najasa. To akwai wasu kurakurai da malam ya lissafo mana guda biyu, wanda mutane suna gani kaman kuskure ne sai mutum ya sake alwala, amma ba sai ya sake alwala ba. Da yake abubuwan an san su, shi yasa malam bai gama bai bayyana su ga baki ɗaya ba. Abubuwa ne inda suke sanannu. Na farko sai ce i'adatul wudu'i iza asabathu najasatun. Kuskure ne mutum ya sake alwala dan najasa ta taba shi. In najasa ta taba ka, wanke najasan kawai za ka yi. In a jiki ne, wankewa za ka yi, sai dai in daga jikinka ya fito. In daga jikinka ya fito, to shine ya karya alwala, ya zama hadasi kenan. In ya fita ya zama khabas. To don haka in daga waje ne najasa ya taba mutum, to alwalar shi tana nan, sai dai wurin da ya taba ne, in a jikinsa ne zai wanke, in a jikin tufafinsa ne zai wanke wurin. Ba'dhum idza asabat badnahu aw thawbahu najasatun a'ada alwudu. Wala ce wasu zaka ga idan najasa ta taba jikinsu ko ta taba tufafinsu sai su sake alwala. Alwala na nan, alwala bata karye ba, sai dai in daga jikinka ne ya fito, to shine alwala ta karye. Wa hadha khat'un, wannan kuskure ne, ba sai mutum ya sake alwala ba, najasar ne kawai zai wanke. Li'anna isabatu badni almutawaddi bin najasa laysat min nawaqid alwudu. Domin mutum yana alwala, yana da alwalarsa cikakkiya, sai najasa ta taba jikinsa ko ta taba tufafinsa, wannan baya daga cikin abubuwan da yake warware alwala. Alwala na nan cikakkiya, sai dai in kai ne ka fitar da wannan najasan, to shine alwala ya kare. Malai ce wa inna ma yakfika an taksila makanan najasata faqat, ko makanan najasati faqat. Kawai zaka wanke wurin da najasan ya taba ka ne, in a jiki ne, in kuma a jikin tufafi ne sai a wanke, amma alwalar tana nan, alwala tana nan. Sai na biyu shine kuskure na 89, wanda ya shafi mata su ma: takallufu ba'dun nisa'i ghasli ma yusibu albadani aw ath-thawbi min labanin rada'a. Idan mace tana shayarwa, tana shayar da ɗanta, sai nono ya zuba a jikin tufafinta, to wannan nonon ba najasa ba ne, shi ba najasa ba ne. Da haka in tana da alwala, alwalanta yana nan, alwala bai karye ba. Shine malai ce yadhunnu ba'dun nisa'i anna labna rada'a najisun. Wasu sashi na mata suna gani in suna shayarwa sai nono ya dan taba kayansu, suna gani kamar najasa ne. Fa iza asaba thawbaha ghasalathu, daga in ya taba tufafi sai kaga an wanke, aw khala'athu waqta salah, ko kuma lokacin sallah sai a ce sai an sake wani tufafi. Wa hadha takallufun la dalila alayhi. Malai ce wannan nauyi ne suka dora ma kansu, babu wanda ya sa su. Wannan ba najasa ba ne, baya karya alwala. Id Anna labna rada'a tahirun la dalila ala najasatihi. Nonon da ake shayar da yaro tsarkakakke ne, ba najasa ba ne. Babu wani dalili da ya nuna cewa najasa ne, in ya taɓa tufafi ba za a yi alwala da tufafin ba, wannan ko ba za a yi sallah da tufafin ba, ko sai an sake alwala, duka wannan bai zo a cikin shari'a ba. Walidhalika yajuzu laha an tusalli bi hadha thawb. Malai ce in mata kama za ta yi sallah, za ta iya sallah da wannan tufafin, ba sai ta cire ba. Biduni harajin, ko ba tare da wani damuwa ba. Idza aradat, in tana son haka, shari'a ta ba ta dama. Wannan babu laifi, don haka ba najasa ba ne. Idan mace tana shayar da yaro, to wannan ba najasa ba ne idan ya zuba. Kenan in tana da alwala, alwalanta yana nan kenan. Wallahu ta'ala a'lam. To sai babi na gaba, shine zai zo mana da kuskure na 90, shine babul haidi. Shi ma ya shafi mata. Babin da zai yi magana game da jinin al'ada, wanda mun yi magana a baya game da koya musu yadda ake wanka, wankan janaba, wankan jinin al'ada, wankan ɗaukewan jinin haihuwa. Na farko mala ya ce shine kuskure na 90, iltizamu ba'din nisa'i bis salati waqtal haidi wan nifas. Wasu mata sukan lazumta ma kansu yin sallah lokacin da suke cikin jinin al'ada ko kuma jinin haihuwa. Wannan kuskure ne babba. In kika yi da gangan, yana iya fitar da ke addinin musulunci, yana iya fitar da ke addinin musulunci. Wanda ya alwala da gangan, ya yi sallah ba da alwala ba da gangan, ya yi sallah ba shi da tsarki da gangan, to zunubi ne mai girma, zunubi ne mai girma. Wannan ganganci ne. Da haka in mace tana cikin jinin al'ada babu sallah, in mace tana cikin jinin haihuwa babu sallah, saɓanin 'yan Shi'a ko su Shi'a suna gani za ta yi sallah. Su ne wannan fahimtar su kenan. Su in mace tana jinin al'ada ma za ta yi azumi, za ta yi sallah, za ta yi kaza. To haramun ne, mu kuma manzon Allah ya hana yin haka. Minan nisa'i man tasta'zimu tarka salata fi awqatil haid. Daga cikin mata akwai wacce take gani kawai wai dan tana jinin al'ada ta zauna ba za ta yi sallah ba. To haka Allah ya ce, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wa minhum man tastahi, wata kuma wai tana jin kunya, minan nisa'i, in tana cikin mata tana jinin al'ada fa ko jinin haihuwa, fa ta tawadda, sai ta yi alwala, wa tusalli ma'ahunna, sai ta yi sallah tare da mata ƴan uwanta. Wa hiya ha'idun, alhali tana cikin jinin al'ada, wai haya'an, tana jin kunya. To shi addini babu kunya, abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya wajabta ma mace, in dai tana da lafiya to za ta yi jinin al'ada, za ta yi jinin al'ada har zuwa lokacin da shekaru zai sa ya ɗauke. Wa haza la yajuz, wannan bai halatta ba, kuskure ne babba. Bal inna wuquf al mar'a bayna yaday Allah fi salati wa hiya ha'idun dhanbun azimun. Tsayawar mace a gaban Allah Maɗaukakin sarki wai ta yi sallah alhali tana cikin jinin haihuwa ko jinin al'ada, wannan zunubi ne mai girma, wa jurmun kabirun, wani babban laifi ne a cikin addinin musulunci. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya ce, ajma'al muslimuna, dukkan musulmai, in dai musulmi cikakke ne, to an yi ijma'i ala anna al-ha'ida, akan cewa mai jinin al'ada, wan nufasa, ko kuma wanda take jinin haihuwa, la tajibu alaihim as-sala, sallah bai wajaba a gare su ba. Wala yajibu ala al-ha'idi qada as-sala, sannan bai wajaba akan mace mai jinin al'ada, ba za ta rama sallah ba, mai jinin haihuwa ba za ta rama sallah ba, sai dai mai azumi. Shi yasa wata rana Nana Aisha radiyallahu anha tana zaune, sai wata mata ta zo ta tambaye ta, ce, ya Aisha, shin mace mai jinin al'ada in ta gama za ta iya rama sallah? Sai Nana Aisha ta ce, a haruriyatun anti? Ke mutuniya haruriya ce? Wani gari ne a Iran, kaga inda Shi'a suke kenan ko? Su ne suke ganin za ta yi sallah. Ce a'a, mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama in muna cikin jinin al'ada, manzon Allah yana umurtan mu murama azumi, amma ba a umurtan mu murama sallah. Me yasa? Saboda addini yana duba me yafi wahala. Azumi yini ne, shi yasa aka ce su rama, amma sallah zai wahalar da su. Ta yi kwana 5 tana jinin al'ada ko kwana 7 tana jinin al'ada, aka ce ta rama, kaga akwai mushakka. Shi ko azumi yini ne, Shi yasa sai aka ce su rama azumi, amma ba za su rama sallah ba. Amma siyamu, amma azumi, fa yajibu alaiha qada'uhu ba'da at-tuhur. Wajibi ne ta rama shi bayan ta tsarkaka daga jinin haihuwa ko kuma jinin al'ada. Amma sallah fa, sallah ba za su rama ba, kuma ba za ta yi sallah a wannan lokacin ba. Da haka yin sallah a cikin jinin kuskure ne mai girma, haramun ne. Sai kuskure na 91, tarku salati was siyam liman asqatat saqtan lam yukhlaq. Shi ma wannan mata suna yin kuskure ƙwarai da gaske. Shine aka samu miscarriage. Ba haihuwa ba ne shi, ba haihuwa ba ne. Akwai iya adadin da za ta iya zai iya zama jinin haihuwa. Akwai lokacin da ba jinin haihuwa ba ne, ko jinin na zuwa za ta yi sallah, za ta yi azumi. Eh, kaga in ta yi bari sai a ce ta yi bari, ba za ta jini na zuwa ba za ta yi sallah ba za ta yi azumi. Ba kowane jinin ba ne, ba kowane bari ba ne, ba kowane bari ba ne idan ta yi za a ce ta daina sallah. Sai in halittan ya cika, sai in an samu kwana 120 cikakku tukunna shine ya hau kanta, to wannan an masa halitta. Don haka in cikin ya bari a wannan lokacin, to wajibi ne hukuncinta hukuncin wacce ta haihu ne. Amma in bai kai wa'innan adadin ba da manzon Allah ya irga 40 40 so uku, ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Lalle ɗaya daga cikin ku ana tartara halittansa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyi. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika, sannan ya zama gudan jini kwatankwacin kwana 40, sannan ya zama gudan tsoka kwatankwacin kwana 40. Summa yursalu ilaihi malaku, sai a aiko mishi da mala'ika ya busa masa rai. Kaga muka ɗauki 40 40 so uku zai ba mu 120 ko? Ina ga haka ne. To in dai bai kai wa'innan adadin kwanakin ba, to ba za a kira shi haihuwa ba. Wannan duk wanda ta yi bari ƙasa da ta samu miscarriage kenan ƙasa da kwana 120, to ba sunan shi jinin haihuwa ba, jinin ciwo ne. Ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba. Minan nisa man tatruku salata lid-dami nazil bi sababi saqt. Wa in kana umruhu ayyaman, ko da ko rayuwar shi 'yan kwanaki ne bai daɗe ba, hatta yanqati addam, sai kaga ta daina sallah, ta daina azumi har sai jinin ya yanke. To ana ta azumi matuƙar bai kai kwana 120 ba. Wa hadha khat'un, wannan kuskure ne wanda da yawa daga cikin mata suna fadawa ciki. Bal iza asqatatil mar'a, malai ce in mace ta samu bari saqtan lam yukhlaq, barin da ba a masa halitta ba, bai kai lokacin da za a yi masa halitta ba, fala yu'tabaru haza nifasan, wannan ba za a ɗauke shi a matsayin jinin haihuwa ba, za a ɗauke shi a matsayin jinin istihada, jini ne na ciwo kawai. Wala tutraku li ajalihi salata, ba za ta daina sallah ba, wa nahawiha da makamantansa kenan, ba za ta daina azumi ba. Wa in nazala dam, ko da ko jinin yana zuwa, wannan jinin ciwo ne, ba za a kira shi jinin haihuwa ba. Li'anna hukmad dam hina idhin hukmul istihada, domin hukuncin wannan jinin da cikin da ya bare ko ya zube bai kai halitta ba, to ana ɗaukan shi a matsayin jinin ciwo ne. Fa yajibu alaiha sala, wajibi ne ta yi sallah. Walakinnaha tatawadda'u li kulli sala, sai dai hukuncinta shine kowace sallah za ta yi mata alwala. Min ajli dam annazil bi sababi saqt, saboda dalilin jini da yake fita dan dalilin zubewan ciki ko kuma bari na ciki. To don haka yan uwa mata sai sun kula da wannan ƙwarai da gaske, sai an san cikin ya yake, ko kuma da ta yi bari din an ga wani alama na halitta a jiki, to a nan shi ma za a ɗauke shi a matsayin jinin haihuwa. Ba za ta daina sallah, za ta daina azumi har sai lokacin da ya ɗauke tukunna. Amma iza asqatat saqtan zahara fihi ma yushbihu khilqatal insan, malai ce amma idan ta yi bari sai aka ga barin da ta yi yayi kama da jinin da ya fita ko kuma wani abin da ya fita daga jikinta yayi kama da halitta na mutum, mislun ra'as, sai aka kaman ga alama na kai, Awin rijil, ko alama na kafa, kaga an fara halitta kenan. Aw nahwi zalika, ko makamantan wannan, fa huwa nifasu. To wannan za a ɗauke shi a matsayin jinin haihuwa ne, tunda siffa ya fara fita kenan, an yi halitta kenan. Wa tumtana'u anis salati was siyam, in aka ga wannan to ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, hatta yanqati ad-dam, har sai jinin ya yanke. Wa in lam yatabayyan fihi khilqatu insanin, in kuma halitta bai bayyana ba, fa huwa damu fasad, jini ne kawai na ciwo. Wala hukuma lahu, bai da hukunci. Izan wa tusalli wa tasum, in a wannan ne za ta yi azumi kuma za ta yi ainihin yi sallah, wannan babu laifi. Sai kuskure na gaba, tarkun nufasa'i lissalati 40 yawman hatta law tahurat qablaha. Mata masu haihuwa sai su daina sallah, su daina azumi, wai har sai ta kai kwana 40, ko da jini ya yanke. To wannan kuskure ne. In kika bar salloli ana binki. In jini ya ɗauke shi kenan, babu wata kwana 40. Babu wani kwana 40. An sa masa adadi ne, in ya kai 40 ɗin babu laifi, amma ƙarancinsa ba babu ƙaranci, babu ƙaranci. Yana ɗaukewa shi kenan, dukkan ibadu za su dawo. Minan nisa'i man tatruku salata was siyama fi nifas 40 yawman. Daga cikin mata akwai wanda suke barin sallah da azumi saboda sun haihu har kwana 40, hatta law inqata ad-dam, har ko da jinin ma ya yanke. Dama in jini bai yanke ba, wannan shikenan, babu sallah, babu azumi. Amma wannan da malamin lissafa ya ce ko da jinin ya yanke, sai kaga sun ci gaba da irga kwanakin, wai ko da jinin ya yanke kafin kwana 40. To wannan kuskure ne, za ta biya sallah, za ta biya azumi. Wa haza khat'un, wannan kuskure ne mata suke fadawa. Fa in taraka salata muta'alliqun bi nuzulid dam, domin fa inna tarka sala, domin barin sallah yana rataye ne da zuwan jinin. Fa idan qata'a dam, in ko jinin ya yanke, ba da asharata ayyam, ko bayan kwana 10 ne, masalan misali bayan kwana 10 da haihuwa sai ya yanke, wajaba alaiha al-iktisal was sala, wajibi ne ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da ibadunta. Fa yakunu laha hukmu at-tahirat min kulli wajh, sai ta zama ita ma tsarkakakkiya ta kowace fuska, za ta yi azumi, za ta yi sallah. To don haka kaga wannan aiki ne babba akan mazaje kenan, su ne za su kula. Wannan haƙƙi ne, kai Allah zai tambaya. In ta samu kuskure, kai ma kana ciki, kana ciki, kai ne zaka bincika. Don haka in ta kuskure, to kai ma kana ciki, kai ma kana ciki. Dama mace ba ta tafiya wuta sai da babanta ko ɗan uwanta, wanta ko ƙaninta ko kuma ɗanta, duka sai ta ja, ko mijinta, sai ko mijinta. Sai dai in sun sauke haƙƙi ga baki ɗaya kuma shikenan. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma in ba haka ba, to akwai zunubi tabbas. Wajibi ne akan ka ka kula, wajibi ne ka san wannan hukuncin, ka sanar da ita kuma. Mun sha kawo ayoyi a baya, mala yana ta magana, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Ka ko a wurin jinin al'ada wanka sai da malam yayi magana ce kai ne zaka koya mata. Kai zaka koya mata. Da haka kenan wajibi ka koya. Kuskure na 93, man'ul ha'idi min ad-dukhuli ala al-murdi'a. Shi kuma camfe-camfe da mutane suke yi, wai idan mace tana shayarwa to mai jinin al'ada wai ba za ta zo kusa da ita ba. Ba'adun nasi yamna'una al-ha'ida min ad-dukhuli ala al-murdi'a. Ko haihuwa aka yi wai ba za ta ɗauki yaron ba. In tana jinin al'ada wai ba za ta taɓa yaron ba, ba za ta ɗauke shi ba. Wasu sashi na mata suna hana masu jinin al'ada su shiga wurin wacce take shayarwa, wai in suka je nonon da ake shayar da yaron zai ɗauke. Kaga camfi ko? Kaga yana daga cikin wasu shaidan da yake koya ma mutane. Wa yaz'umuna anna al-ha'ida idza dakhalat alaiha hubisa al-laban wa lam yanzil. Wai in mace ta haihu sai mai jinin al'ada ta je, to nono zai ɗauke, ba za a samu abin da za a shayar da yaron ba.
Wa yusammunaha maqbusatun, suna kiranta maqbusa, wacce take kafar da abu. Wa hadha za'amun batil, wannan magana ce ɓatacciya, babu ita a cikin addinin musulunci. Wa khurafat, kirkire-kirkire ne na jahiliya na da, la asla laha, bai da asali a musulunci. Kuskure na 94, man'ul ha'idi minan nuzuli fi huqulil khadarawat. Wai in mace tana jinin al'ada ma, in akwai gona da ake shuke-shuken lambu da ake shuken kayan marmari, ba za ta je wurin ba. In ta je wurin, da abin da yake mai zaƙi zai zama mai ɗaci, wai zai canza ya zama mai ɗaci. To duka fa haka manzon Allah ya zo ya samu ana yi fa, haka manzon Allah ya samu ana yi. Shi yasa za mu zo za mu je a gaba, mace da in tana cikin jinin al'ada ɗauke ta ake a kai ta bayan gari, ba za a zauna da ita ba, sai a ɗauke ta a kai ta can bayan gari sai ta gama jinin al'ada sai ta dawo. Haka manzo Allah ya zo ya samu suna yi. Manzo Allah ya zo ya hana shi, a'a, kuma ayoyi suka sauka a cikin Alkur'ani da ina ga za mu ji wasu daga ciki. To wai ba za ta, in dai akwai lambu da ake shuke-shuke, to ba za ta bi ta wurin ba. Ya'taqidu ba'd al-fallahin, wasu manoma suna raya cewa annal ha'ida idza nazalat haqla al-khadarawat jaffat. In ta bi ta inda ake shuke-shuken kayan lambu, to shikenan, to wannan kayan duk za su, in tumatir ne to zai kame, ba zai yi ba. Aw muna ati thamara, ko kuma 'ya'yan itatuwan ba za su yi ba. Wa ba'duhum ya'taqidu annaha idza nazalat mazra'at al-khiyar sara murra al-muzaq. Wasu kace in ta bi duk inda ta bi, wai in abin ana ci, to abin in mai zaki ne zai zama mai ɗaci. Wa hadha kulluhu badil, mana ya ce dukkan wannan maganganu ne wanda suke batattu. Bal huwa min al-khalafatil jahiliyyati al-ula, wannan yana daga cikin maganganu irin na jahilan farko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innal mar'ata al-ha'ida yajuzu laha an tanzila huqul al-khadrawat, ya halatta ta je lambu wa ghairiha da wasunsu, bi ghairi karaha, ba wanda ya ce kar ta je. Wa kad yakunu hadha mawrusan anil yahud, wannan ma gadin wannan maganganu akai daga Yahudawa, su ne suke haka, su ne suke haka. Me yasa malam ya ce haka? Faqad rawa Muslimun fi sahihihi an Anas radiyallahu anhu. Imamu Muslim ya fitar da hadisi daga Anas, Allah ya kara yadda a gare shi, wanda mun yi tarihin Anas a cikin karatun hadisi. Anas yana daga cikin mai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ko dan gidan Ummu Sulaim da ta kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanat al yahudu idza hadat al mar'atu, Anas ya ce ya kasance idan Yahudawa ummace tana jinin al'ada a cikinsu, lam yu'akiluha, to ba sa cin abincinta, walam yusharibuha, ba sa shan abin da ta yi na sha, walam yujami'uha fil buyut, ba sa zama da ita a cikin gida, ana kai ta daji ne. To da musulunci ya zo, fasu'ilan nabi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, sai Laraba Quraishawan Maka suka zo suka yi manzon Allah tambaya game da haka. Fa anzalallahu ta'ala, shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, shine dalilin saukan aya ta cikin Suratul Baqara, aya ta 222, wa yas'alunaka 'anil mahid. Ya manzon Allah, sun zo suna ta tambayan ka game da mai jinin al'ada, ka gaya musu qul huwa adhan, shi wannan wata cuta ne, wani kazanta ne, fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci saduwa da mata a lokacin jinin al'ada, shine kawai aka hana. Fa amarahumur rasul sallallahu alaihi wasallam an yu'akiluhunna, manzo Allah daga nan ya ce a'a, in ta yi abinci za a ci, wa an yusharibuhunna, in ta kawo abin sha za a sha, wa an yakunu ma'ahunna fil buyut, kuma su zama tare da su a cikin gida, kar a kai ta waje, wa an yaf'alu kulla shay'in, Allah ya ce su dukkan abin da za su iya, ma khalal jima, sai dai ba zai sadu da ita ba, ba zai kusance ta ba, shi kadai aka hana. To wannan fa yana daga cikin yanda musulunci ya ceto mata da suke gani wai musulunci bai ba su yanci ba. Da in za ta yi jinin al'ada fa sai a kore ta wajen gari, haka Yahudawan da kuke koyi da su suka ce haka suke yi. To kaga musulunci ya zo sai ya hana. To su a wurinsu wannan duka ba yanci ba ne. Faƙalatil yahudu, sai Yahuda suka ce ma yuridu an yada shay'an min amrina illa khalafana fihi. Wannan manzon naku da aka turo shi ba zai bar wani abu da muke yi a da ba sai ya zo ya saba mana. Shi yasa manzo Allah ya tattara su ya ce khalaful yahud, Ku saba ma Yahudawa, ku saba musu duk abin da suke, to ku saba musu, domin mutane ne wanda muke masu ilimi amma kuma ba sa aiki da ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To yana daga cikin kuskure a dinga ganin mace mai jinin al'ada wata najasa ce, wata kazanta ce. A'a, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce mana na Aisha ta je masallaci ta ɗauko mishi dadduma ko wani mayafinsa. Ce ya manzo Allah, inni ahaidun, ta ce ina jinin al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna haidataki laysat biyadik. Ya ce to ai jinin al'adan ba a hannunki yake ba, je ki ɗauko mun. Kuma tana ma manzo Allah hidima, tana ma manzo Allah hidima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fitar da kansa ma yana itikafi, Nana Aisha ta wanke masa kanta, ta ce kuma a lokacin ina cikin jinin al'ada. To kaga dukkan wannan sai musulunci ya zo ya bayyana musu abin da yake daidai, abin da yake gaskiya, ya nuna mata ba najasa ba ne su. Kuskure na 95, adamu ma'rifati ba'din nisa'i bi alamati inqita'il haid. Shi ma nan ana samun kurakurai. Wasu mata ba su san alamomi na yankewan jinin al'ada ba, ba su sani ba. Kasirun minan nisa'i la yata'allamna fiqh al-haid wan nifas. Da yawa daga cikin mata ba sa zuwa su koyi fiqihu na jinin al'ada da jinin haihuwa. Wa huwa wajibun alaihinna, kuma wajibi ne akan su sai sun koya. Wa tarattaba ala hadha adamu ma'rifati waqti inqita'il haid bidabt. Abin da ke biyo baya shine sai kaga ba su san lokacin yankewan jinin al'ada ba yanda ya kamata. Faqad yanqati'u al-haid al-mar'a haid al-mar'ati wa hiya la tadri fatatruku as-salah. Jini yana iya daukewa bata sani ba, sai ta bar sallah, sai ta daina yin sallah. Waqad wajabat alaiha wa hiya la tadri, kuma alhali lokacin jinin ya ɗauke ya kamata ta yi sallah, sai ba ta yi sallan ba, ana bin ta sallah, Allah zai tambaye ta. Waqad tata'ajjal, wata kuma tana iya yin gaggawa, fataktasilu wa tusalli, ta je ta yi wanka ta yi sallah, wa hiya ma zalat haida, amma kuma jinin bai ɗauke ba. La yajuzu laha salah, kaga ta yi kuskure, bai halatta ta yi sallah ba. Ita waccan ya halatta ta yi sallah, ta ƙi. Ita kuma wannan bai halatta ta yi sallah ba, ta je ta yi sallah. Kaga dukkan su suna cikin laifi. Ta haka abu ne wanda yake tunda wajibi ne, Allah maɗaukin sarki ya rataye hukunce hukunce da yawa a kan shi, da yawa. Shi yasa dole a koye shi, dole a san shi. Kaga aka zo hukuncin saki, hukuncin kusantar mace, saduwa da ita jinin al'ada, kaga haramun. Saki haramun, kai saki lokacin da take jinin jini, ko da ke mazan ma da yawa ba su sani ba, shin ya ga dama kawai zai sake ta ne, bai sani ba ma lokacin tana jini ko ba ta jini. Kaga hukuncin saki an rataya shi, yin sakin an rataya shi da tsarkakuwa daga jinin al'ada. Kaga saki na sunna shine sai ta yi jini, ta samu tsarki, baka kusance ta ba sai ka sake ta. Shine fatalliquhunna liiddatihinna, haka Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Allah ya ce su kuma sai su fara irga. To ka gani haka ita kuma in za ta yi iddan za ta irga da jini ne, in dai ba ta kai shekarun da jini ya ɗauke mata ba. Wacce jini ya ɗauke mata ita ce za ta yi irga da watanni. Ko ƙaramar yarinya da aka yi mata aure bata fara jinin al'ada ba kuma sai saki ya faru, to watanni za ta irga. To amma wacce take jini da jini za ta irga iddanta, da jini za ta irga. To kaga duka yana da alaƙa da ibadat kenan, ko kuma manya-manyan ibadu. Yana da alaƙa da azumi, ba za a yi azumi ba amma za a rama. Kaga sai an ƙirga kenan kwanakin da aka sha. Ba za a yi sallah ba, sai dai ba za a rama sallar ba. To da haka wajibi ne mace ta san wa'innan alamomi, alamatun qita'il haid, alamomin da yake nuna cewa jinin al'ada ya ɗauke. Yu'rafu inqita'il haidi bi ihda alamataini, ana iya gane jinin al'ada ya ɗauke ta hanyar alamomi guda biyu. Na farko, zuhuril qassatil bayda, shine bayyanan wani farin ruwa da yake fita. Wannan ruwan yana zuwa musu kafin ta fara jinin al'ada da kuma bayan ta gama, alama ne na tsarki.
Wasu malamai sukan irga shi a cikin jini, amma Nana Aisha ba ta irga shi a cikin jini. Nana Aisha da yake za mu je a cikin hadithi mata ita suke tambaya game da abin da ya shafi jinin al'ada. To ta ce ba sa irga wannan qassatul bayda din, alama ne na tsarki. In mace ta ga wannan, to alama ne na tsarki. Wa hiya ma'un abyadun, wani ruwa ne wanda yake fari, shifafun, wanda yake mara nauyi, mara kauri, yulqihi rahim, wanda mahaifa take fitowa da shi bayan qita'il haidi, bayan an gama jinin al'ada. A nuna kenan wannan yana nuna cewa mahaifa ta tsarkaku, ta tsaftatu, ba komai a ciki. Wannan ita ce alama ta farko. Alama ta biyu, an tahtashi bi qutna wa tukhrijuha bayda la qudrata fiha wala sufra. Shine ta sanya auduga da suke amfani da shi, ta sanya fat ta fitar da shi ba komai a jiki. Kaga bushewa kenan. Wannan alamomi guda biyu su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansu a cikin hadithai da yawa. To wa'innan alamomin guda biyu su suke nuna cewa mace ta tsarkaka. Wa dalilu ala dhalika ma rahu Darimi an Aisha annaha qalat. Dalili akan haka hadithin da aka samu daga Imamu Darimi daga Nana Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, take cewa idza ra'ati damma, idan mace ta ga jini, faltumsik anis sala, ta kame daga yin sallah, hatta tara tuhura, har sai ta ga alaman tsarki, abyada, wani farin ruwa, kalqassati, summa taktasilu wa tusalli. Wani farin ruwa da yake fitowa, in ta gan shi ya zo bayan ta gama jini, to sai ta yi wanka, wa tusalli, sai ta yi sallah. Wani hadisi ne hasan, Imamu Darimi ya rawaito shi a cikin Sunan Darimi, hadisi na 863. To kaga na Aisha take ba su fatawa game da abin da ya shafi jinin al'ada. Warawal Imamu Malik, Imam Malik ya fitar da hadisi a cikin Muwatta an Alqama bin Abi Alqama an ummihi maulatu Aisha, daga mahaifiyar Alqama wacce baiwa ce tana na Aisha da ta ‘yanta ta, Ummul mu'minina Aisha uwar mu'mine, annaha qalat, tace kana nisa'u yab'athna ila Aisha Ummul mu'minina bidarajati fiha al-kursuf fiha as-sufra min dam al-haida, yas'alnaha an as-sala fataqulu lahunna la ta'jalan hatta tarayinna al-qassata al-bayda, turidu bidhalika at-tuhra min al-haida. Sun kasance suna zuwa wurin Nana Aisha su nuna mata wannan abin da yake fita din, ce yana na Aisha, wannan shine qassatul baida. Wani in ta gani sai ta ce a'a, kar ku gaggawa, akwai saura, kar ku gaggawan yin sallah har sai kun ga wannan farin ruwan ya fito. Qala fil Muntaqa sharh al Muwatta, ya zo a cikin al Muntaqa, shine sharhi na littafin Muwatta na Imam Malik, ya ce qauluha, fadinta da tace kanin nisa'u yab'asna ila Aisha bidurja turidu li'ilmiha bi hadha al-amr. Saboda me abin da yasa suke zuwa wurin Nana Aisha suke nuna mata? Saboda ita gogaggiya ce, malama ce a cikin wannan al'amari. Li'annaha kanat ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama wa tadillu alaihi fi su'ali an ahkamil haid. Saboda ta kasance ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tambayoyi kuma yana amsa mata, don haka ta goge sosai, ta san hukunce-hukunce na jinin al'ada. Wa tuzhiru ilaihi min as-su'ali anhu ma yastahi minhu an-nisa. Kuma wani lokaci in manzon Allah yana kunya ba zai iya amsa ma matan ba, to Nana Aisha yake sawa sai ya faɗa mata, sai ta faɗa musu. Kaga abu ne wanda ya shafi mata, ashe dole a samu mata su koya, dole a samu mata su koya saboda su dinga koyar da mata 'yan uwansu. To shi yasa ita ta kware, tunda manzon Allah ita yake gaya mawa, sai ta je ta gaya musu. Fastaqarra indaha min ilmi madhalika ma lam yasil ila ghairiha. Shi yasa sai yasa aka samu akwai ilmomi da yawa a tare da Nana Aisha wanda sauran matan ba su da wannan ilimi. Don haka fakanan nisa'u yarji'na fi ilmi zalika ilaiha. Don haka mata suna komawa zuwa ga Nana Aisha suna mata tambayoyi game da abin da ya shafi jinin al'ada. To a ciki dai malam ya ce faslun, fasali a cikin sharhin Muwaɗɗa kenan. Ya ce wa qawluha fihi sufratu min ad-dami al-haida Fa inna an-nisa'u kunna yas'alna an Aisha ra'aynaha an zalik. فكانت عائشة تحكم بأنها حيدة وتقول لهن لا تعجلنا. Ya kasance wasu daga cikin in suka je wurin Nana Aisha ta gani sai ta ce a'a, kar ku yi gaggawa, wannan jinin al'ada ne, wannan jinin al'ada ne, kar ku yi gaggawa har sai kun ga wannan farin ruwan ya fita. Ce kaga wannan yake nuna annaha mamnu'atun min as-salat, kenan ba za su yi sallah a wannan lokacin ba, ba za su yi sallah a wannan lokacin ba. To sai malam ya kawo ya ce kaga kuma wannan ruwa fari din yana zuwa qabla duhur, kafin tsarki, wani kuma yana zuwa bayan tsarki. Lokacin da mace za ta fara jinin al'ada za ta fara ganin wannan. Ya ce amma ma ra'at minhu qabla duhuri fa huwa inda Malik damu haidin. A wurin Imamu Malik in ta fara ganin wannan ruwan ya fara zuwa kafin jinin al'ada, shi a wurin Imamu Malik hukuncin jini ne, za ta daina sallah daga wannan lokaci din. Sawa'un taqaddamahu damun qalilun aw kathir, daidai ne jini ya fito tare da wannan ruwan ko bai fito tare da shi ba, a wurin Imam Malik ya ce to daga lokacin za ta fara lissafin kwanakin jinin al'ada. Wa kadhalika law ra'at zaman al-haid ibtida'an duna an yataqaddama damun fa innahu yakunu haidan. Wannan ita ce fatawar Imam Malik. Wa in ra'athu nufasa kanat nifasan, haka nan mai jinin haihuwa in ta fara ganin wannan kenan alama ne na haihuwa. Wa in kana fi zamanin istihada kana istihada, in kuma lokacin jinin ciwo ne aka ga irin wannan shi ma za a ba shi hukuncin jinin ciwo. Wa bi hadha qala Abu Hanifa wa Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i su ma sun ɗauki fatawa ta Imamu Malik. Sai Abu Yusuf shi kuma ya ce a'a, la yakunu haidan illa an yataqaddama damu yawmin wa layla, ba za a kira shi jinin al'ada ba. Kuma wannan magana tashi ita tafi ƙarfi, tunda Nana Aisha hadisi an rawaito ta ce ba sa irga shi a matsayin jinin al'ada, shi alama ne na tsarki. Ya ce wa hukiya an ba'duhum annahu la yakunu haidan illa fi ayyamil mu'tada, ba a kina shi jinin al'ada sai dai in mace tana cikin tsakiyar jinin al'adan ne sai ya zo kwanakin bai gama ba sai wannan ya zo, to za a kira shi jinin al'ada ne. Fa in ra'athu al-mubtadi'a aw ra'athu al-mu'tada fi ghairi ayyamil al'ada lam yakun haidan. Inda a ce mace kwanakin jinin al'adan zai wuce sai ta ga wannan farin ruwan ya zo, to ba za ta irga shi a matsayin jini ba, ba za ta irga shi a matsayin jini ba. Ko kuma wacce ta fara jinin al'ada tana sabuwa sabuwa, ba ta daɗe da fara jinin al'ada ba, to bayan ta gama jinin sai ta ga wannan, to alama ne na tsarki. Saboda me? Saboda malam ya ce saboda hadisin da ya gabata na Nana Aisha cewa sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa irga wannan a matsayin jinin al'ada, sai dai ana irga shi ne a matsayin alama na tsarki. Mas'ala, malam ya ce mas'ala, wa amma ma ru'iya ba'da duhur, abin da mata suke gani bayan sun samu tsarki. Faqala Abdul Malik ya ce ma ra'athu al-mar'atu ba'da al-iktisali min haidin aw nifasin min qatrati damin aw ghusalatin fa innahu la yajibu ghuslun. Mace ta gama kwanakinta na jinin al'ada ko kwanakin jinin haihuwa, hatta yi wanka, sai bayan kwana ɗaya kwana biyu sai ta ga wani abu ya ɗigo, to wannan ba za a ba wani wanka a kanta, ba za ta sake wanka ba. Wa inna ma yajibu bihi alwudu, alwala kawai za ta yi. Kwanakin ya wuce da kwana ɗaya kwana biyu ko kwana uku sai ta ga wani jini ya ɗan ɗigo haka, ba za a ce ta sake wankan jinin al'ada ba. Kawai hukuncinsa tsarki za ta yi. Sai mala ya ƙara cewa faslun wa qawluha la ta'jalan, ce faɗin na Aisha da ta ce musu kada ku yi gaggawa hatta tarayinna al-qassata al-bayda turidu la ta'jalna bis sala, tana nufin kenan kada su yi gaggawan yin sallah. Shine asalin maganan da malam ya kawo kenan, kada mace ta je jinin bai ɗauke ba ta je ta fara sallah, ko kuma jinin ya ɗauke ta ƙi yin sallah. To sai ya ce wahiya alamatu duhur, wannan alama ne na tsarki. Wal mu'tad fi duhuri amrani, dama abin da aka saba da shi na tsarkin mace abubuwa guda biyu. Sai ƙara kawowa ya ce wannan farin ruwa ɗin wahiya ma'un abiyad. Wa rawa Aliyu bin Zayyad an Malik annahu shabbaha al-mani, wa rawa Ibn Qasim an Malik annahu shabbaha al-bawl. Wasu suka ce yayi kama da maniyi, wasu suka ce yayi kama da fitsari.
Yana na ruwa ne fari mai fatsi-fatsi da yake zuwa ma mace bayan ta gama jinin al'ada. Al'amru sani, al'amari na biyu, suka ce aljufuf, bushewa, shine ta sanya auduga da suke sawa ta fitar da shi babu komai, to alaman ta yi tsarki kenan. Wa adatun nisa'i yakhtalif fi zalik, amma mu sani al'adan mata ya bambanta daga mace zuwa mace. Fa minhunna man adatuha an tara al-qassata al-bayda, wata tana iya ganin wannan ruwan da ake magana, wata kuma wa minhunna adatuha an tara al-jafa, wata kuma ba za ta gani ba, kawai in kwanakin suka wuce shikenan zai ɗauke. Faman kana min adatuha an tara ahad al-amrayn, wanda ta saba tana ganin ɗaya daga cikin al'amura guda biyu, to shikenan duk lokacin da ta ga wannan za ta yi hukunci da tsarkinta ne. Wa in ra'at ghayrahu hal tathuru bi zalika am la? Malai ce ga abin da ta saba gani in ta gama jinin al'ada, sai ta ga wani abu daban, to in ta ga haka za ta yi wanka ta ci gaba da sallah ko a'a? Sai Ibn Qasim, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Imamu Malik kenan, Ibn Qasim ya ce alqassatul baida wa man kanat adatuha bi ru'yati alqassatil baida lam tathur bi ru'yati aljufuf. Shi a fahimtarsa shine ko da jini ya ɗauke ma mace, in dai ta saba ganin wannan farin ruwan shine tsarkinta, to ya ce za ta jira har sai ta gan shi tukunna, sannan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Ibn Habib an Ibn Abdul Hakim ya ce aljufuf ablak, ya ce a'a, rashin ganin komai kuma shi ya fi isarwa, in dai bata ga komai ba to shi a fahimtarsa ba za ta jira ba. Faman kanat adatuha alqassatu albayda tahurat bil jufuf. Shi a fahimtar shi ya saba ma Ibn al-Qasim, ya ce kawai in jini ya ɗauke shi kenan, kuma wannan shine abin da ya fi. In jini ya ɗauke shi kenan za ta yi wanka ta ci gaba da ibadunta, ta ci gaba da sallanta, ta ci gaba da azumi da makamantansu. Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mata har mazan ma wajibi ne su sani, wajibi ne su kula da shi, don yana iya caccanzawa. Daga abin da take gani yanzu ta koma tana ganin wani abu daban, to dole kowanne yana da hukuncinsa. Sai kuskure na 96, malai ce imtina ba'dun nisa'i anis salati waqtal istihada. To akwai kuma jinin ciwo. Jinin ciwo shine jini ya dinga zuwa ma mace, shi ake kira jinin istihada. Jini ya dinga zuwa ma mace koyaushe, ba jinin al'ada ba ne kuma ba jinin haihuwa ba ne. To wannan kaga da farko kaga za a nemi magani kenan, kaga za a je asibiti. Abu na biyu kuma wannan jinin baya hana sallah. Shi yasa shi ma jinin da in ciki ya bare ko ciki ya zube, shi yasa shi ma aka kira shi jinin ciwo in bai kai halitta ba. To in wannan jinin ciwo ne ba zai hana sallah ba, ba zai hana sallah ba. Ba'dun nisa iza ja'a hadamul istihada imtana'at anis sala. Wasu mata ba su sani ba akan rashin sani, in ta samu matsala na jinin ciwo koyaushe jini yana zuwa, to sai kaga ta daina sallah. Fa zallat shuhuran la tusalli, sai ta zauna watanni ba ta sallah. Wa hiya tadhunnu annaha la tajibu alaiha as-salah, tana tsammanin cewa tunda wannan jinin yana zuwa sallah bai wajaba a gare ta ba. Ma dama damu nazilan, matuƙar jinin yana zuwa, to wannan kuskure ne. Jinin al'ada shi kadai ne aka ce a tsaya haka, sai jinin haihuwa. To duk jinin da ba wa'innan ba to za a ɗauke shi a matsayin jinin ciwo. Sai kuma bari aka ce zubewan ciki, in an masa halitta to za a ba shi hukuncin jinin haihuwa, in ba a yi masa halitta ba shikenan jinin ciwo ne, ba zai hana sallah ba. Wa hadha khat'un, malai ce rashin yin ibadar ta wannan kuskure ne. Li'annahu yanbaghi an tatawaqqafa 'an as-salah ayyam al-haid faqat, yana wajaba ne ta tsaya da yin sallah kwanakin jinin al'adanta kawai. Mata da yawa, akwai kusan mata guda biyar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka samu wannan matsalar, suka zo suka yi mu manzon Allah tambayoyi akai. Akwai wacce ta zo ta ce, ya manzon Allah, duka cikin watan gabaki ɗaya kwana 30 ina cikin jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, aka ba ta fatawa. Manzon Allah ya ce idan tana iya bambance kwanakin jinin al'adanta, in tana iya ganin jinin ya canza, in mace mumayyiza ce, lokacin da take cikin jinin gabaki ɗaya sai ta ga jinin ya canza, to in ta ga ya canza alaman jinin al'ada ya zo kenan, to a wannan lokacin sai ta daina sallah, ta daina azumi. Ɗaya kenan. Ta biyun kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata fatawa, Ya ce sai ki zauna gwargwadon, sai ki duba a cikin garinku, in jinin baya iya bambance tsakanin jinin al'ada da jinin ciwo, ko yaushe yana zuwa kawai ba bambanci, ya ce to sai ki duba galiban matan garinku kwana nawa suke jinin al'ada, kwana 6 ko kwana 7. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai ta ki zaɓa a ciki, in kika bar kwana 7 to za ki sallan kwana 23 a wata, in kika bar kwana 6 za ki sallah na kwana 24, ko da jinin yana zuwa. Wannan wacce ba mumayyiza ba kenan, wanda ta kasa bambance wannan jinin ciwo ne ko jinin al'ada ne, to za ta zaɓi kwanaki. Wasu malamai suka yi sharhi suka ce sai ta duba ta ga da kafin ciwon ya same ta yaushe take jinin al'ada, a farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, sannan kwana nawa take yi. In ta kasa bambance jinin to sai ta, in kwana 3 take yi kafin ciwon ya same ta, to yanzu za ta dinga barin kwana 3 ba za ta yi sallah ba. Sai ta duba in a farkon wata ne to sai ta bar shi a farkon wata, in a tsakiya ne sai ta bar shi a tsakiya, in a ƙarshe sai ta bar shi a ƙarshe, gwargwadon iya kwanakin da take kafin ciwon ya same ta. To duka wa'innan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya babba su fatawa, su kusan 5 ne suka samu irin wannan matsalar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zo wurin manzon Allah. To ba za ta daina sallah ba. Summa taktasili wa tusalli, ya ce wannan kuskure ne, ba za ta tsaya ba sai in jinin al'adan ya zo to sai ta tsaya, in ya wuce shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallarta. Ko da wancan jinin ciwon yana zuwa, wannan ba zai hana ta sallah ba. Hatta wa in istamarra damu nazilan, ko da jinin ya ci gaba da zuwa na ciwon, wannan ba zai hana ta sallah ba. Li'anna almustahada yajibu alaiha as-sala was-siyam, domin mace mai jinin ciwo wajibi ne ta yi sallah, wajibi ne ta yi azumi cikakke kuma kamar yadda sauran mata suke yi. Walakin sai dai ta tawadda'u li kulli salatin, ita ba za ta haɗa sallah biyu a lokaci guda ba, ko ba za ta jira sallah ba, ba za ta ce ai ta yi magariba ba tana da alwala har isha, a'a za ta dinga yin alwala kowace sallah, kowace sallah. An ba ta dama za ta iya haɗa azahar da la'asar, ta haɗa magariba da sallan isha'i, duka an ba su dama. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh. To wannan tana ɗaya daga cikin wanda suka samu irin wannan ciwon na jini ya ta zuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatimatu yar Abi Hubaysh ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, in imra'atun ustahadu fala athiru, ni mace ce mai jinin ciwo, bana tsarkakuwa, ko yaushe jini yana zuwa mu. Afa ada'us salata, zan bar sallah kwata kwata kenan? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba za ki bar sallah ba, inna ma zalika irqun, wannan wace jijiya ce daga cikin maran mace take kwancewa, shine sai jinin yayi ta zuwa. Walaysa bi haidin, amma ba jinin al'ada ba ne. Sai dai fa iza aqbalat haidatuki, in al'adanki ya juyo, fada'is salata, shine sai ki bar yin sallah. Wa iza adbarat, in jinin al'adanki ya wuce, faksili anki dama, sai ki wanka, ki wanke wannan jini din, summa salli, sai ki ci gaba da sallah. Wanda yake zuwa din na ciwo ba zai cutar da ke ba. To kaga a nan dole sai in mumayyiza ce kenan, tana iya bambancewa, jini yana zuwa, jini yana zuwa, sai ta ga kalan jinin al'adanta ya zo, to a nan wurin za ta daina sallah, ta daina azumi. In ta ga wannan ya wuce wani ya zo, sai ta ci gaba da ta yi wanka, ta ci gaba da sallah. In kuma ba mumayyiza ba ce, shine ɗaya hadithin da na kawo ɗazu, za ta zaɓi kwana 6 ko kwana 7, gwargwadon iyayen da matan garinsu suke yin jinin al'ada, ko kuma gwargwadon iyayen da take yi kafin wannan ciwon ya same ta. Waƙala abi, ya ce sai mahaifina ya ce sun matawadda'i li kulli salatin hatta ya ji a zalikal waqt. Ya ce sai ya ƙara mun ma da wani magana, ya ce ai manzon Allah ya ce mata ma sannan ki dinga alwala wa kowace sallah har lokacin da za ki samu tsarkakuwa ga baki ɗaya. To da haka in mace tana irin wannan jinin, to za ta dinga yi ma kowace sallah alwala, ba za ta haɗa salloli ba, sai dai in atake za ta yi su. In atake ne za ta yi sallolin, to babu laifi.
Amma ba za ta ce tana da alwala har zuwa sallan isha ba, a za ta sake alwala. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi a adamu qada'i ba'din nisa'i siyama an ayyamil haid. Wasu sashi na mata in jinin al'ada ya zo ya tafi, sun sha azumi, sai su kiramawa. To za mu ji su kuma menene hukuncinsu. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.